بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Har wa yau muna kan bayani akan muhimmancin istiqama ga saurayi. A darasinmu da ya gabata muna cikin bayani sai lokaci ya yi mana halinsa. To, mun ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi istiqama a rayuwansu nan, sun tsaya ne akan hanyar Allah har suka kammala rayuwansu, lalle Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ba za su gamu da wani ɓacin rai ba, sa'an nan kuma babu fargaba a gabansu. A lokacin mutuwansu ma mala'iku za su zo su yi musu albishir da aljanna, su ce musu lalle mu ne wato masu jibintar lamarinku a duniya, sa'an nan a lahira ma haka ne. Allah ya tanada muku aljanna, dukkan abin da kuna nema a cikin aljanna akwai shi, sa'an nan dukkan abin da za ku yi marmarin shi ma a aljanna akwai. Haka za su cewa waɗanda suka bi wato hanyar Allah Maɗaukakin Sarki. Sai muka yi bayani akan ita istiqama, malamai sun fassara ta da yawa, mun kawo ra'ayi wanda aka karɓa a wajen Sayyidina Abubakar da Sayyidina Usman da sauransu. To a cikin bayanin da Sayyidina Usman da kuma a wata riwaya an ce Sayyidina Ali suka ce istiqama wato ita ce mutum ya kula da dukkan farilloli ya yi su kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara ya ce a yi irinsu. To, farilloli ga musulmi suna nan da yawa, amma shugabannin farilloli su ne wato shika-shikan musulunci guda biyar ɗin nan, da tauhidi, da sallah, da zakka, da kuma azumi, da hajji ga wanda Allah ya ba shi daman tafiya hajji. To a cikin wayannan farillan da kowa da kowa sai ta shafe shi, ita ce farillan sallah da kuma farillan azumi. Amma zakka ko sai ga wanda Allah ya bashi nisabi, ko kuma Allah ya bashi ya yi noma ya samu nisabi, ko kuma yana da dukiya da zai ba da zai zakka. Haji ma sai wanda Allah ya bashi azzadu war rahila kafin haji ya zama farilla akan shi. Abu na farko shine tauhidi, sa'an nan sallah. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa sallah ita ce wato addinin musulunci. Duk wanda addininsa babu sallah a ciki, to lalle wannan addinin ba cikakken addini ba ne. Ya zo a hadisi ingantacce wanda wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi da sauran wasu malamai. Annabi alaihi salatu wassalam yana ce, innal ahda allazi bainana wa bainahum as-salah, faman taraka as-salata faqad kafar. To anan Annabi alaihi salatu wassalam yana bayyana mana cewa ashe sallah tunda ita ce imaduddin, Annabi ya ce wato ita ce ginshikin addinin musulunci. Duk wanda yana cikin wannan addini baya sallah, to lalle sunan addinin shi nan wato kaman babu kenan. An tambaye wani shahararren malami akan menene hukuncin musulmi wanda baya sallah. Shine ya ce to yana ce la ilaha illallah, ya ce eh, Muhammadun Rasulullah, amma baya sallah, eh. Ya ce to hukuncinsa shine misalinsa misalin mutum ne wanda an yanka masa wuya. Mutum wanda an yanka masa wuya ba za ka ce ba mutum ba ne ba, amma ba shi da rai ai. Haka addinin wanda yake musulunci baya sallah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce abin da yake tsakaninmu da Yahudawa da wa'anda ba musulmai ba shine sallah. Duk wanda ya bar sallah to lalle ya kafirce da wannan addini. Saboda barin sallah lalle zai kai ka ga kafirci, saboda ka kafirta da ayoyin da suna ce sallah wajiba ce, kamar inda Allah yana ce fa iza tuma'anantum fa aqimus sala inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To kai ka ce baka yin sallah, baka yadda da ita ba, ka kafirce da wannan aya, kuma ka kafirce da sunnonin Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka duk wanda ya kafirce da sallah A addinin Musulunci shi ba musulmi ba ne. In ana shari'a Musulunci ne, to Musulunci shari'a ita ce za ta aiwatar masa da haddi. To ita sallan nan, tun da girmanta haka ne, ya zo a wani hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam, wannan hadisi ya zo a Sunan Tirmizi, yana cewa Annabi ya ce: "Awwalu ma yuhasabu bihi al-abd yawm al-qiyama min amalihi salatuhu, fa in salahat faqad aflaha wa anja, wa in fasadat faqad khaba wa khasir. Wa man intuqisat salatuhu qala ar-rabb azza wa jalla: hal li abdi min tatawwu? Fa idza kana lahu tatawwu'an ukmila bihi, kazalika al-a'malu kullaha." Annabi alaihi salatu wassalam ya ce farkon abin da Allah zai kushe bayinsa ya bincike su a kansa shine sallah. Idan mumini aka binciki sallarsa, an sami sallansa tana da kyau, to lalle Annabi ya ce faqad aflaha wa anjaha, lalle mutumin nan ya tsira, ya kuɓuta, mutumin nan ya yi nasara, babu shi babu azaba, babu shi babu fushin Allah. Sallan nan tunda ta zama tana da kyau, ita za ta iya zama masa sanadiyan kaffaran ababansu da suka rage. Amma Annabi ya ce idan sallan ba ta yi kyau ba, fa in fasadat, Annabi ya ce faqad khaba wa khasir, ya riga ya hasara, ya tashi da hannun empty, wato hannunsa empty, babu komai tunda babu sallah. Allah ba zai sake lura da sauran abubuwan ba ma tunda babu sallah a kayan musulmi. Saboda haka sallah, yan uwa musulmi, musamman ma samari, sallah wato ita ce ginshikin wannan addini. Sallah ya kamata za a kula da ita. Ai duk wanda yana kula da sallah ko, Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana ababai da yawa. Na farko, kullum yana cikin gafaran Allah. Na biyu, dukkan miyagun ayyuka ba zai yi su ba, sallan nan za ta hana shi. Na uku kuma, kullum yana cikin rahmar Allah. Sa'an nan ranar lahira shi yana cikin wato mutane mawadata a cikin aljanna. Wannan ko Allah maɗaukakin sarki yana cewa: "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Yace sallah ita kadai ma tana hanawa daga yin fahsha kuma da munkar. Alfahsha dukkan abin da ba shi da kyau ana ce mishi fahsha a Larabci, ma qabuha fi'luhu. Wal munkar ma lam ta'rifu shari'a, duk wani abin da shari'a bata san shi ba munkar ne. Wa'annan duka, duk wanda yana kula da sallan shi, sallah za ta hana shi yin haka. Akwai wani, wata rana yana sallah cikin a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, sai wani ya ce wa Annabi alaihi salatu wassalam: "Ya Rasulullah, wane wannan kaga yana sallah ko? Eh, amma yana yin sata ma." Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Ba yana sallah ba?" Eh. Ya ce: "Tanhahu salatuhu an zalik", sallan shi za ta hana shi daga yin wannan sata. Lalle duk wanda yana yin sallah, sallan shi ba ta hana shi daga alfahsha, ba ta hana shi daga munkar, ya zo ya binciki sallansa. Sallan ne bai yi ta kamar yadda Allah ya faɗa ba. Dukkan ayoyin Alkur'ani da suke mana magana akan yin sallah, za mu ji Allah yana ce ku tsai da sallah. Ba zai ce mana ku yi sallah ba, sai dai ce wa aqimus salata. Wa aqimu ma'ana ku tsai da sallah kamar yadda Allah yake so. A yayin da mutum zai zo ya yi sallah yadda ya ga dama, lalle shi yana ganin ya yi sallah, amma a wajen Allah bai yi sallah ba. Ya zo a Sahihul Bukhari, ya zo a Muslim, sallah nan na wannan mutumin nan da malamai sun fi kiran shi da hadis al-musi salata, hadisin wanda yana bata sallansa. Annabi yana zaune a masallaci, sai ya zo ya yi sallah kusa da Annabi alaihi salatu wassalam. Ya yi ta irin wato sujida da qiyami da ruku'u duka babu itminan, babu i'tidal, babu komai. Sai ya sallama, ya zo ya ce wa Annabi: "Assalamu alaika ya Rasulullah." Annabi ya ce mishi: "Izhab fa salli fa innaka lam tusalli." Ya ce mishi: "Koma ka je kai sallah, kai baka yi sallah ba." Ku duba muhimmancin sallah. Annabi bai ce masa sallan ka bata da kyau ba, ya ce masa samsam baka yi sallah ba. Wato dukkan sallan da babu tumanina a cikinta, babu itidal a cikinta, farilloli ba su zo ba, Annabi ya sa mata sunan babu. Saboda haka Annabi ya ce mishi: "Ka je ka yi sallah, kai baka yi sallah ba." Ya koma ya sake yin irin wannan sallah har so uku. Shine da Annabi ya ce mishi: "Ka je ka yi sallah, kai baka iya sallah ba."
Ya ce wa Annabi: "Fa wallazi ba'asaka bil haqq la uhsinu ghayrahu." Na rantse da Allah wanda ya aike ka da gaskiya, ni ban iya wata sallah ban da wannan ba. Shine Annabi ya kwatanta mishi sallah karɓaɓɓiya. Ya ce mishi, za ka yi kabbara, ka ce Allahu Akbar, sai ka karanta daga Alƙur'ani ma tayassara. Malamai suka ce ma'ana ba'dal Fatiha, idan ka karanta Fatiha, sai ka karanta ma tayassara min Alƙur'an, aya ɗaya ne ko biyu ne ko uku ko ƙaramar sura ne, yadda ya sawwaka maka. Sai Annabi ya ce mishi za ka yi ruku'u. Idan ka yi ruku'u, Annabi ya ce mishi tatma'inna raki'an, za ka zauna a ruku'in kan nan wato ɗan lokaci kaɗan wanda mutum zai iya yi tasbihi a ruku'i, ya ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim. Malamai suka ce aƙallansa sau uku. Daga nan za ka ɗaga kanka. Annabi ya ce idan ka ɗaga kanka daga ruku, za ka miƙe tsaye. A nan ma akwai addu'o'i da suka zo a sunna. Ka ce sami Allahu liman hamida, za ka ce rabbana walakal hamdu, za ka ƙara da addu'an nan na Rafi ibn Rifa'a wanda ya kawo. Annabi ya ce mishi na ga mala'iku da yawa suna ƙoƙarin ɗaukar ladan wannan, shine hamdan kasiran tayyiban mubarakun fihi. Kaga a tsayuwankan nan in ka faɗi haka, kaga ka yi i'tidal. Daga nan Annabi ya ce mishi za ka yi sujud. Idan ka yi sujada, tatma'inna sajidan, daidai yadda za ka iya ka roki Allah, tunda sujud wajen roƙon Allah ne, ko kuma kana da daman za ka yi tasbih, subhana rabbiya al'a'la, subhana rabbiya al'a'la. Daga nan Annabi ya ce mishi za ka ɗaga kanka daga sujuda, summa ta'tadila qa'idan, za ka tsaya ka zauna wato ɗan lokaci haka. A nan ma akwai addu'a da ya zo a sunna. Annabi ya ce mutum zai ce Allahumma ighfir li warhamni wahdini warzuqni wa'afini, ko kuma rabbi ighfir li warhamni wahdini warzuqni wa'afini. Dukkan su dai sun tabbata a sunna. Daga nan Annabi ya ce mishi summa fa'al zalika fi salatika kulliha, dukkan sallanka kai irin wannan a ciki. Wannan ita ce sallah karɓaɓɓiya. Malamai suka ce a wannan hadisin an samu wato dalilin da zai tabbatar wa dukkan wanda ya je wajen malami ya koya mishi sallah kuma ya je yana yin ta, karɓaɓɓiya ne. Ba lalle sai wanda ya je ya karanta a littafi ba ne, tunda sun ce wannan mutumin ya zo ne, Annabi ya bayyana mishi, yake mishi ka je ka yi sallanka duka ka yi ta irin wannan. Ya je kuma shi ma yana faɗa wa mutane. To wannan ita ce sallah karɓaɓɓiya. Sa'an nan ya zo a hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a ya lokacin da bawa zai idar da sallah, Allah maɗaukakin sarki zai aika mala'iku su zo su halarci wannan sallah. Idan musulmi ya gama, sai su ɗauki sallar nan su tafi da ita sama. Mala'iku suna ganin sallar nan, idan sallah ce wanda mutum ya yi ta kyakkyawa, farillolinta da sunnoninta da mustahabbanta dukansu kamilai, mala'iku za su buɗe mata ƙofan sama, za ta shiga. A lokacin nan sallah ma za ta yi wa mutum addu'a, ta ce Allahumma hafazhu kama hafizani, ya Allah, bawanka nan ya kiyaye ni, ya idar da ni kamar yadda ya kamata, kai ma ka kiyaye shi. Addu'a wanda sallah za ta yi wa mutum, la shakka addu'an nan karɓaɓɓe ne. Hakanan wanda zai yi sallah bai ta daidai ba, Annabi ya ce mala'iku za su tafi da ita sama. Idan suka je sama, an ga sallan nan babu sunnoni a cikinta, babu farilloli a cikinta, babu mustahabbat a cikinta, za a ce ku mai da wannan sallah, ku je ku jefa ta akan mai ita, kamar yadda za a zo a jefa mutum wato ko ɗan guntun yadi haka mai dotti ko tsumma haka mai dotti, a jefa mutum haka. Annabi ya ce za a zo a jefa mutum sallansa. Ya zo a wata riwaya an ce sallan za ta ce Allahumma dayyi'hu kama dayya'ani, ya Allah, ya tozartar da ni, kai ma ka tozartar da shi. Kun ga ko lalle wajibi ne ga saurayi ya kula da sallah, saurayi khasatan, dukkan musulmi umuman, sallah ita ce mafitar mu. Sa'an nan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce lokacin da mutum zai zo ya tsaya a sallah, hadisin nan wanda Abu Huraira ya karɓo shi, Imam Bukhari da Muslim duka sun rawaito shi, an ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce lokacin da mumini Zai zo ya shiga masallaci ya yi sallah, mala'iku suna tare da shi. Zuwan shi masallaci tun daga gida ana lissafa mishi sawu da yake yi. Annabi ya ce daraja ne a cikin aljanna, ana shafe masa kurakuren da yake yi, sa'an nan ana nema masa gafara. Idan ya zo ya shiga masallaci ya idar da sallah, Annabi ya ce mala'iku suna nan tare da shi suna masa addu'a: "Ya Allah, ka gafarta wa wane, ya Allah, ka rahamci wane, ya Allah, ka gafarta wane." Annabi ya ce ko bayan sallah ma idan bai bar wajen sannan ba, ba za su daina wannan addu'a ba, ma lam yuhdis, sai dai in alwalan shi ya karye ko kuma ya shiga wani hira na duniya ko kuma wani hiran da bai dace ba a lokacin, mala'iku addu'ansu zai saya. Kuma ya zo a hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana cewa, wannan hadisi ma ya zo fi sahih, yana ce Allah maɗaukakin sarki yana wa bawansa kirari a cikin sallah. A yayin da bawa zai ce "Bismillahir rahmanir rahim", ya ce "Alhamdulillahi rabbil alamin", Allah yana cewa mala'iku, yana hadisin nan da Allah yana ce "Qasamtu salata baini wa baina abdi", ni na raba sallah tsakanina da bawana. Sallah a nan kuma malamai suka ce ana nufin Fatihatul Kitab, saboda ita ce ruhin sallah, shi yasa aka bata sunan sallah. Allah ya ce na raba fatiyan nan tsakanina da bawana. Lokacin da bawa zai ce "Alhamdulillahi rabbil alamin", Allah maɗaukakin sarki zai ce "Hamidani abdi", bawana ya gode mun. Idan bawa ya ce "Arrahmanir rahim", Allah zai ce wa mala'ikunsa "Asna alayya abdi", bawana ya yi mini kirari, ya gode mun. Idan bawa ya ce "Maliki yawmiddin", Allah zai ce "Majjadani abdi", bawana ya jinjina mini, ya girmamar da ni. Shine Annabi ya ce idan bawa ya ce "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in", Allah zai ce wa mala'iku "Haza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al". Wannan wata alaƙa ce ta musamman tsakanina da bawana, saboda haka ni na ɗauki alkawari dukkan abin da bawana zai tambaye ni bayan wannan lahazan zan bashi. Shine muna ce "Ihdinas siratal mustaqim", ya Ubangiji, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Siratal lazina an'amta alaihim, tafarkin wayanda ka ni'imta musu, annabawa da manzanni da salihai, kamar yadda Allah ya faɗa "An'amta alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin". Ka shiryar da ni wannan tafarki. Ghairil maghdubi alaihim, ba tafarkin wayanda ka yi musu fushi ba, Yahudawa. Wala dallin, kuma ba tafarkin batattu ba, su ne Nasara. Bayan ka ce haka, mala'iku za su ce amin. Shi yasa Annabi yana cewa idan limami ya ce wala dallin, iza ammana al-imam fa aminu, fa innahu man wafaqa ta'minahu ta'min al-mala'ika ghufira lahu. Idan limami ya ce wala dallin, Annabi ya ce ku ce amin. Dukkan wanda amin nashi ta zo ta haɗu da amin na mala'iku, Allah zai gafarta masa. A ƙarshen hadisin nan Annabi ya ce Allah zai ce "Wali abdi ma sa'ala", ina kan bakana, abin da bawana ya tambaya na bashi. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, sallah babu abin da ya kai ta girma. Kula da sallah babu abin da ya kai shi girma wajen Allah. Ya kamata samari, dukkan abin da kuke yi, ku kula da sallah, ku ba wa sallah muhimmanci. Mutum komi kyawun aikinsa, idan sallansa tana da rauni, to lalle musuluncinsa nan yana tangarɗa. Idan kuma sallansa ta yi kyau, sallan nan za ta iya gyara masa kurakurensa, za ta iya yafe masa. Ya zo a hadisi, hadisin Muslim, wanda an karɓo shi a wajen Abu Huraira radiyallahu anhu, yana cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: "As-salatu ila as-salati wal jum'atu ila al-jum'ati kaffaratun lima bainahuma ma lam tughsha al-kaba'ir." Annabi ya ce sallah zuwa sallah, juma'a zuwa juma'a, kafara ne ma zunuban da suke faruwa a tsakaninsu, suna shafewa. Misali, mutum ne ya sallan azahar, ya yi ta kyakkyawa, kominta kamili, to Allah zai ce wa mala'iku ku shafe masa zunubin da ya yi shi daga sallan safiya zuwa azahar. Hakanan in ya yi sallan la'asar, za a shafe masa sallan da yake tsakanin azahar da la'asar.
In ya yi sallar la'asar kenan. In ya yi sallar mangariba, za a shafe masa zunuban da suke tsakanin la'asar da mangariba. Hakanan sallar lishayi, hakanan sallar asubahi. Ma'ana, dukkan wanda yana kula da sallah, ana ta shafe masa zunubansa. Hakanan Annabi ya ce idan Juma'a ta zo kuma, Juma'a da Juma'a shi ma kaffara ne ma abin da yake tsakanin su, sai dai akwai sharaɗi. Annabi ya ce ma lam tughshal kaba'ir, da sharaɗi idan mutum bai yi kaba'ira ba. Zunuban da za a yafe su a nan ana nufin allamam, wato as-sagha'ir, zunubai ƙanana. Amma wanda ya yi kabira daga cikin alkaba'ir, dan saboda ka je ka yi sallah, ka yi nafila, ka je ka yi sallan Juma'a, su wayannan ba za su shafe kabira ba, sai ka yi tuba. Kabira ɗin nan ita ce Allah yana ce: "Ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha." Wato ku yi tuba ga Allah, tuba wato na ƙarshe, kamila. "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Ku tuba ga baki ɗaya. Duk wanda ya tuba ga Allah, shi ma lalle zai rabauta, zai tsira daga fushin Allah, daga azaban Allah. Su ne kaba'ira. Za mu lissafa kaɗan daga cikinsu wa'inda musulmi ya kamata ya guje su, kuma idan ya yi su sai ya tuba ga Allah. Na farkon su shine al-ishraku billah. Wanda ya yi shirka, kabira ce, tana buƙatan tuba. Kuma shirka ɗin ita ta fi dukkan ayyukan miyagun ayyuka girma, saboda dukkan zunubi da za ka yi, in ka tuba Allah zai yafe maka. Amma shi shirka, wanda ya yi, in ya tuba Allah zai yafe mishi, amma ayyukan shi na daɗin ya rushe. La in ashrakta la yahbatanna amaluk. Haka nan wa uquqil walidain, saba wa iyaye, wa aklu malil yatim, cin kuɗin marayu, da kuma zina, sata, qazful muhsinat, sharri ga matan musulmai, ka yi musu sharri da sunan zina. Sa'an nan wato yin zina da kansa, da kuma sihir, manya-manyan dai kaba'ir da aka san su. Wa'annan duk wanda ya yi su sai ya tuba ga Allah. Tuba kuma sharaɗinta, za ka zo ka ce: "Ya Allah, ni na yi nadama akan abin da na yi. Me yasa zan yi? Ne musulmi, ina da hankali, kuma ka ce mun bashi da kyau abin nan, na yi kuskure, na yi nadama. Ya Allah, na yi niyya wannan zunubin ba zan sake yin sa ba." Sai ka ce: "Ya Allah, ina neman gafara, astaghfirullah." A nan Allah zai yafe maka wannan zunubin. Idan kuma bawa ya tabbata akan wannan tuban, zunubin da kayi za a gafarta maka. Sa'an nan in ka tabbata akan wannan, baka sake komawa ba, za ka shiga cikin wa'anda Allah ya ce da su: "Fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat." Zunubin da kayi din ma Allah zai canja maka shi ya zama maka lada, saboda ka tabbata akan tuba. Saboda haka Annabi ya ce dukkan kurakurai da muke yi, salloli suna shafe mana. Ya zo a hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam ya buga misali akan sallah. Wannan shi ma hadisin Abu Huraira ne ya karbo, ya zo a Sahih al-Bukhari da Muslim gabaki ɗaya, inda Annabi yana buga misali yana cewa: "Ara'aytum law kana ala babi ahadikum naran fayaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin, hal yabqa min daranihi min shay?" Qalu: "La yabqa min daranihi min shay." قال: فكذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. Lokaci yayi, sai darasinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ba mu